Da farko za mu so ka fara gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Comrade Hassan Haruna Kwaran Ganuwa, Secretary Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
Mai girma sakatare, kusan lokutan baya kun yi wani program, ko in ce kun yi wani shiri wanda ya taɓa zuciya al'ummar jihar Zamfara da dama, musamman masu ɗan ƙaramin ƙarfi, wanda lokacin mutane da dama sun ji daɗin wannan shiri da kun kai, musamman ganin cewa kun taimaki masu ɗan ƙaramin ƙarfi ne, wanda a wannan yanayi tun a lokacin kun bayyana cewa lokaci zuwa lokaci za ku ci gaba da irin waɗannan shirye-shirye. Yanzu ana cikin wani yanayi wanda kusan in ce irin yanzu ne ma ya kamata a ce kun ƙara irin wannan a shiri da kun kai. Za mu so mu ji me kun kai can baya, kuma yanzu wani matsayi ake ciki domin ƙara yin irin wannan shirin.
Alhamdulillahi, kamar bayan da ka faɗi cewa lalle tabbas ina ganin shekarun baya mun yi irin waɗanga programs ɗin, kuma yanzu ma haka muna kan ci gaba da cewa dama mun yi ɗau alƙawarin cewa za mu ci gaba da yin shi duk shekara, kuma da muna gabatar da shi ne a cikin dukkan watan azumi. Ko yanzu ɗin ba fasawa mun kai ba, yana daga cikin hidin ajinda namu insha Allah. Sannan abin da muke dama, abin da muka ƙoƙarin mu yi shine samar da tallafi ga 'yan gudun hijira da kuma orphanage, wato marayu waɗanda ba su iya samun abin da za su iya ci da kansu da kuma irin abin da za su iya fatar da kansu.
Marayu.
To wannan yana daga cikin abin da muka yi duk shekara a cikin watan azumi, na tunanin cewar in ga watan azumi wanda ma adda galihu ko mai gata, wasu lokuta ma za ka zo ka isko ya ma ya kaya da kanshi, ina ga su waɗannan irin waɗanga bayan Allah waɗanda at least za a waye gari abincin da za su ci kahin wani lokaci yana masu wahala, to ina ga an shiga cikin irin cikin wata azumi. Wannan yana daga cikin wato dogon tunanin da muka yi a madadin wato Human Rights Defenders and Advocacy Center da kuma haɗaka ta ƙungiyar wato Safe Common. Muka yi tunanin za mu yi mobilizing ɗin membobinmu, mu nemi donation na hanyar da ya kamata ya zama bi don mu samar ma 'yan gudun hijira da kuma marayu wato abin da za su sa da kuma abin da za su ci a cikin wannan watan azumi. Muna cikin haka ne cikin yawan Allah kuma muka ƙara faɗa tunaninmu, saboda kafin mu fara aikin sai da muka fara bin duk location muka tun nan cikin garin Gusau muka fara bi, muka samu locations location na 'yan gudun hijira, muka tantance, muka samu data na maza, mata, ƙananan yara, mai miji da mara miji, duk haka sai da muka riga muka yitar. Sannan cikin shi ne wato muna cikin bibiyar locations ɗinsu ne, duk inda muka zo babban abin da a tashin hankali sai mu isko abin da ya kai mu, amma sai mu isko wato 'yan gudun hijiran nan suna kwance ba su lahiya. To wannan ne ya ƙara sa muka sake tunanin cewa to ya kamata ya zama fito da wani tsari da ya shafi harkar lahiyarsu. Kuma cikin yawan Allah insha Allah wannan shi ma yana nan muna ƙoƙarin mu ga mun providing bai ga kaya da sutura da muka ba su, to muga cewa kuma mun hitar da wani ɓangare na rashin lahiya wanda yake alhamdulillahi a cikin ziyarar da muka kaiwa wani lokacin ma za mu ga wasu na kwanci ba su lahiya kuma issue ɗinsu emergency ne. Muka yanke cewa a ɗauko su daga wato Musa a ɗauko su daga locations na a kawo su asibiti domin a samu su lahiya. Iyaka dai mun san shi hannu ɗaya baya ɗaukar jimƙa, wannan shi ne.
Yanzu yaushe kuke tunanin za ku ƙara irin waɗannan program ɗin? Mutane sun jira ɗin wancan.
Eh, kamar da mutane sun tayo mana tattaki zuwa ofis ɗin, ina gaya maka har zuwa yanzu da muka wagga magana da kai, in Allah su ya yana da wahala kullum su ta Allah mu samu mace 30 bawar sun ka zo yan gudun hijira waɗanda su ba su ma amfana da tallafin ba, ba su amfana da abin ba, amma suna kawo suna zuwa ofishin mu cewa ya za a don Allah mu taimaka a sa su cikin wannan tsarin. To amma dai shi komi dama muna tsara namu, muna tantancewa ne, in muka tantance sannan mu zan mu ci gaba. Kuma kamar bayan da tambayar da kai man cewa wani lokaci, a yanzu haka muna nan muna ta tunanin hanyar da ya kamata ya zama kirkiro domin ci gaba da faɗaɗa ba da tallafin insha Allah, wanda yake mun yi alƙawari ne cewa za mu ci gaba da keeping ɗin shi off, mu tabbatar da kowane lokaci muna ba da gudunmawa insha Allah.
Waɗanne hanyoyi za ku bi ko kuma kuke bi waɗanda kuke tattara waɗannan wato taimakon da ake ba da domin ku haɗa ku ainihin ba su 'yan gudun hijira ɗin? Domin idan wani ya ji zai so ya sanya nashi jari shi ma daga ciki.
Alhamdulillahi, a mukan tashi ne muna bin mutane da ƙungiyoyi waɗanda muka ganin cewa suna da halin taimakawa, mu gaya musu kuma ba su data, ga data ɗin sun gani, sannan kuma ga locations, sannan dukkan data gabaki da ita muka zuwa. Mu gaya musu kuma ce muna ba duk wanda kai buƙata sana haka yakan iya zuwa waɗannan locations da muka je muka tantance na yan gudun hijira ga su. Da dama waɗansu ɗin za su ce mana to mu ba su data ɗin su je kuma su je su binciko su dawo mana cewa lallai sun ga bayanin da muka zo muka gaya musu gaskiya ne, saboda haka a shirye suke su ba da gudunmuwa. Mu kuma lokacin da za a ba da gudunmuwa za mu gaya musu cewa kuma muna gayyatar su na su zo su yi attending ɗin wato wurin da za mu ba da tallafin da kuma don su gani abu in ka ba da abu to ka ga cewa wa an ka ba, don zuwa da kai ya fi sako.
Ka yi bayanin cewa a mafi yawanci cikin azumi kuka fi shirya shi wannan ba da tallafi ɗin, yanzu kuma Allah ya kawo wani lokaci da kowa yana cikin lalura, musamman da ka ambato masu su yan gudun hijira, wanda ke shi yasa number su ta ninka ta masu buƙata ɗin, wanda ka ce kusan kullum akan samu mace sama da 30 ko ƙasa da haka wanda suke zuwa neman taimako. Akwai wani tunanin da kuka yi na neman tallafi a daidai wannan lokaci ba sai lokacin azumi, domin kun ga kun rage musu raɗaɗin da suke ciki a yanzu?
Gaskiya ne, wanda yake kamar bayan da faɗa maka cewa a alhaƙiƙanin gaskiya yanzu haka mun shirya gehen ba da magani kyauta ga su 'yan gudun hijirar, kuma muna nan muna ta ƙara faɗaɗa tunaninmu na hanyoyin da ya kamata ya zama at least a samu masu hanyar da za mu iya wato at least in rashin lafiya ce ta kama for emergency ga inda za a iya zuwa zan misali gabatar da su, da kuma tunanin da muka riga mun kai na wurin tarurrukan mu da muka faɗi cewar muna son mu ga mun buɗe wani chemist wanda zai zama akwai free drugs da za a riƙa ba su 'yan gudun hijira akan haka.
A daga ƙarshe
Duka wannan na daga cikin tsare-tsaren da kuma ba da tallafin na abinci shi ma mu ga cewa ba dole sai watan azumi ba kamar yadda muka yi shi previously.
Daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga ƙungiyoyi irin ku da kuma masu hannu da shuni da ma a ƙasashen waje da kuma gwamnatoci na su tashi tsaye su taimaki al'umma, musamman wannan cike da wannan yanayi da ake ciki na ƙaƙanikayi?
To alhamdulillahi, shi wani lokaci ne da Allah ya kawo mu wanda yake a ƙasashen duniya suna koke da rashi, sannan yayin da kuma Afirka da Najeriya da kuma nan jihar Zamfara muka koke da rashi, ya ma kowa ya san katu ya rashi ya katutu ga mutane, amma da ruwan ciki ne akan janar rijiya. Dama wanga gehe sadakatu jariya ne, in ka yi kanka ne kawa. Ai da dama wani tsari ne wanda a kullum za ka samu kanka cewa me ka yi ko me za ka yi ta abin da ka bayar shine insha Allahu za ka tsanci abin ka gobe kiyama. Saboda haka kuma duk hannun da zan bawa insha Allahu shi kuma sai Allah ya sa albarka ga wannan hannun da ke bawa. Muna kira ga al'ummar jihar Zamfara da mutanen duniya da Najeriya cewar a kullum wato ala ayu halin dukkan wanda ya taimako ko ya ba da gudunmuwar shi insha Allahu zai samu wato tsira kuma zai samu abin shi gobe kiyama, kuma tun nan duniya zai ga haske a cikin al'amuran da yi. Saboda haka muna kira ga mutane akwai buƙatuwar su zo su fahimce mu kuma su gane ayyukan da muka yi a kai, sannan kuma su san kuma da neman shawarwari na cewa bakin tsarin da muke da shi mu ma a ƙara mana don 'yan adam ne. Domin me ko da da shawara ka zo ka shigo ka ba mu shawara insha Allah mun san kai ma kana naka sakamakon shawarar nan da ka baya akai.
Ga mai son tuntuɓar ku, ina zai tuntuɓe ku?
A ofishin mu na nan Kambaro Plaza, wato office number 25 26 a nan bayan a Jari Bola, a ofishin mu na nan insha Allah, ko in ce gaban Jari Bola a nan daidai titin Gamman House da kenan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Number waya kuma da za a iya samu ita ce 08131963457.
Muna godiya.